Allah ya nuna maka ga aikin sabo nan da mutum yi, ga zuwa gidan caca, gidan giya, gidan karuwai, duka abin da mutum ya aikata mara kyau ga shi nan, ga gulma nan, ga zalunci nan, ga sata nan, ga cin amana nan, duka a nuna maka. Allah wato ya nuna, sannan kuma a yi maka hisabi dangane da wannan. Aljaza'u min jinsil amal, domin Allah ya ce man ya'mal mithqala wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Duk abin da ka aikata gwargwadon ƙwayar zarra na aikin alkhairi.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 13 ga watan Rajab, watan bakwai kenan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. A wannan wato masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan na jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba yi duk mako, duk ranar Juma'a tsakanin magariba zuwa isha. Kuma muna nan wato a cikin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 53 ko? Cikin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasi na 51. Wato idan ba a manta ba, a wancan sati mun tsaya a ƙarshen aya ta 203, za mu tashi farkon aya ta 204. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da shi, ya kuma kare mu daga waɗawa cikin abin da yake kuskure ne.
Amin. Amin.
Muna fatan Allah ya mana jagoranci.
Amin.
Allah ramma, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minan nasi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu, akwai wanda zancen da zai maka zai burge ka. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, daga cikin mutane akwai wanda zai zo ya magana da kai, wato yu'jibuka qawluhu, maganar da zai da kai ta burge ka, fil hayatud duniya, a cikin abin da ya shafi rayuwar duniya. Wa yushhidu Allah, sannan kuma ya shaida, ya kafa shaida da Allah, yana mai rantsuwa, ala ma fi qalbihi, yana mai rantsuwa a cewa wannan abin da yake gaya maka har cikin zuciyarsa haka yake. Mun gane ko?
Na'am.
Wa huwa aladdul khisam, kuma shi mai tsananin wato husuma ne da adawa gare ka, mai tsananin ƙiyayya ne da kuma musu gare ka, wato yana ƙaryata ka. Wannan munafiki kenan.
Na'am.
Mun gane ko? Domin kalma annas, kamar yadda muka gabatar, tana iya zuwa da ma'anar wato mutane duka gabaki ɗaya, tana iya kuma zuwa Da ma'anar wato kafirai, tana iya zuwa da ma'anar kafiri, tana iya zuwa da ma'anar kuma wato mutum wanda yake cikin mutane, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan ana kiran mutane gabaki ɗaya ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai masu cewa sun imani da Allah. Kun gane ko? Allah ya ce amma ba muminai ba ne ba. Wa ma hum bimu'minin, wayannan munafukai kenan. A baki muminai ne, su ne irin nan ma zai zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana ya burge shi. In gane ko? Domin munafukai daga cikin sifarsu da Allah ya siffanta mana su, sun iya zance. Wa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in yaqulu tasma' li qawlihim. Idan suka yi magana saboda daɗin zancen munafiki sai ka saurari maganarsa. Mun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Idan ka gansu suna da kyawun jiki, sun iya shiga, za a gansu tsaf, sun iya magana, amma kuma zuciyar ba ta da kyau. Kyan ɗan maciji ne, iya magana ta munafunci ce, saboda iya magana su za a saurare su. To haka suke munafiki, amma duk abin da zai faɗa a baki ne, haƙiƙanin wato haƙiƙanin cikin zuciyarsa kafirci ne. Haka Allah ya faɗa mana farkon suratul munafiqun, ko ba haka ba? Allah ya ce iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ka gani, za su zo su ce maka wato su sun yi imani, sun yarda kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Allah ya ce a'a, ni dai na yarda kai manzo ne, amma munafikai ƙarya suke, sun faɗa da baka ne don su kare wato kansu ka a yaƙe su, in ana yaƙar kafirai a yaƙe su. In gane ko? To wannan duka shine sharrun munafiki. To za su zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna danganta asar ɗin ya tabbata daga wani sahabi, amma duka na bibiyi wato asbabun nuzul ɗin ba su tabbata ba. Almuhim sifa ce, riga ce ba wuya. In gane ko? Duk wanda ya ɗauka za ta yi daidai da shi. Kenan sifa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, ko a har yanzu za ta yi aiki ga duk wanda zai dinga faɗan maganar da take iya baka ce, amma a zuciyarsa bai yadda da ita ba, to ya shiga cikin irin wa'annan. Allah ya mana tsari da su.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to daga cikin su man yu'jibuka qawluhu, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana iya yaudara cikin zance, to waye ba za a iya yaudara ba?
Gaskiya.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk ma wanda zai zo ya aikata wani abu ko wata husuma ta haɗa shi da ɗan uwansa ya zalunce shi, ya zo ya magana mai daɗi in ɗauki wato gaskiya in bashi, ba alhalin ba shine bai da gaskiya, to ya sani cewa iya a nan zan musu, amma abin bai ƙare ba. Mun gane ko?
Na'am.
Kamar yadda wani malami yake cewa duniya sulhu ake, shari'a sai gaban Allah. To a nan zan iya ɗauki haƙƙin wani in bashi, amma idan an je gaban Allah za a yi wato hisabi na gaskiya. Mun gane ko? Hisabi na wanda ba za a ɓoye ba. Allah ya san zuciya kowa, ya san abin da mutane suka aikata a ɓoye. Ko da ka zo ka bayyana ƙarya a matsayin gaskiya, to inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah subhanahu wata'ala ba wani abu da ke ɓuya a gare shi, a fili yake ko a ɓoye, duk ɗaya ne a gurin Allah. Mun gane ko?
Na'am.
Kenan mutum in ya ga dama ya bayyana, in ya ga dama me ya ɓoye. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.
Amin.
To sai manzo Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce za su burge ka in sun yi magana, za ka ji ta raɗau da daɗi fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce wala, ko in ce malam mai Jalalain ne ce wala yu'jibuka fil akhirati. Amma a lahira an haɗu, wannan zancen da suka yi ma ba zai burge ka ba. Mun gane ko?
Na'am.
Saboda me? Li mukhalafatihi i'tiqad. Mun gane ko? I'tiqadi, saboda abin da yake faɗa, abin da ya kudirce a zuciya ya saba masa. Abin nan da ya faɗa a baki ba haka yake a cikin zuciyarsa ba. In kuka haɗa a lahira ba zai burge ka ba. Kaga Allah ya tona asirinsa kenan. Mun gane ko?
Allah ya ce wa yushhidu Allah, sannan kuma yana rantsuwa da Allah ala ma fi qalbihi, a bisa abin nan da ya faɗa wai har a cikin zuciyarsa haka yake. In ba rami me ya kawo rami? Mun gane ko? Kuma alama ta rashin sanin girman Allah, mutum ya rantse da Allah akan ƙarya. Mun gane ko? Rantsuwa da Allah abu ne wanda yake wato mai girma. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala wato yake nuna cewa rantsuwa ga Allah akan ƙarya alama ce ta rashin imani. Mun gane ko? Alama ce mai ta rashin imani. Mumini na gaske baya wasa da rantsuwa da Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Mun gane ko? Ba a wasa da rantsuwa da sunan Allah subhanahu wataala. Kuma rantsuwa yana daga cikin nau'i ne na nuna girman Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana rantsuwa da kowa, ya ce a rantse da Allah. Ba wanda yake da haƙƙi ya rantse da abin da yake so sai Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da rantsewa da abin da ya so. Amma manzo Allah ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah ko kuma ya yi shiru. Mun gane ko? A wata ruwa ya ce man halafa li ghairillah faqad ashraka aw kama qala alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya rantsuwa da wani Allah to hakika yayi shirka. Mun gane ko? To ka ko wannan munafiki da zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ne. To ina a yau masu rantsewa da aradu da kwaran kwatsa, duk wa ya sa ka rantse da ita? Ka rantse da Allah, ka rantse da girman Allah, ko dai ka rantse da Allah ko ka rantse da sifa ta Allah. Kana iya ka rantse da Alkur'ani, ka ce na rantse da Alkur'ani, domin Alkur'ani maganar Allah ce, sifa ce ta Allah. Na rantse da girman Allah, duka kana iya rantsewa. Amma rantsuwa da wani abu wanda bai shafi sifa ta Allah ba ko Allah subhanahu wataala, haramun ne musulmi ya rantse da wannan. Shi yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi rantsuwa zai ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa. Wa yake nufi? Allah subhanahu wataala. Wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba. Kaga duk wa yake nufi? Allah. Amma Allah shi yana rantsewa da abin da yake so. Allah yana rantsewa da sama, ko was sama'i zatil buruj, ko ba haka ba? Was sama'i wat tariq, ko ba haka ba? Allah ya ga dama ya rantse da ƙasa, wal ard, haka ko ba haka ba? Allah yana rantsewa da fajr, ya ce wal fajr wa layalin ashr. Mun gane ko? Wa shaf'i wal witr. Sannan Allah subhanahu wataala ya rantse da zamani, wal asr innal insana lafi khusr, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala ya rantse da abubuwa daban-daban wanda yake so. Mun gane ko? To haka shi Allah yana da iko ya rantse akan duk abin da ya so, amma ɗan adam baya rantsewa da wani abu wanda yake so, sai dai ya rantse da Allah subhanahu wata'ala ko ya rantse da wato da sifa ta Allah subhanahu wata'ala. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallama kun ga baya rantsuwa da kowa sai da Allah subhanahu wata'ala ko da sifa daga cikin sifofin Allah. To wannan munafiki, daga cikin sifa ta munafiki shine iya musu, iya jayayya. Mun gane ko? Allah ya ce wa huwa aladdul khisa, yana da matuƙar ƙurewa wajen musu da jayayya da adawa da ƙiyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam da musulmai gabaki ɗaya. Ai shadidul husuma, mai tsananin husuma laka gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, wali atba'uk, da kuma waɗanda suke bin bi maka biyayya. Mun gane ko? Li adawatihi, saboda tsananin adawarsa. Wa huwa aladdul khisan, kuma lalle shi mai wato mai tsananin wato husuma da adawa gare ka ne ga mabiyanka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin wannan munafiki. Mun gane ko? Amma kafin nan, kamar yadda na gabatar, suka ce Wannan shine huwa Akhnas bin Shariq, kana munafiqan. Wannan munafikin Akhnas bin Shariq ya kasance munafiki ne. Hulwul kalami lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana tsara zance mai daɗi ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ya iya magana raɗau, amma duk da isnadin bai da inganci ko kuma babu isnadin da yake nuna ya inganta wannan ruwaya. Kun gane ko?
Na'am.
To amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani ya tona asirin cewa wato ba mumini ba ne, munafiki ne. Magana yake faɗa kawai ta zahiri, amma a zuciyarsa ba abin da yake faɗa gaskiya ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce wa iza tawalla sa'a, idan ya juya baya ya barka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya gaya maka magana mai daɗi mai jan hankali, to wa iza tawalla, idan ya juya baya, sa'a fil ard, ya tafi a ban ƙasa, yana tafiya, zai yi tafiya ta taƙama da nishaɗi cikin ƙasa. Kun gane ko?
Na'am.
Liyufsida fiha, dan ya ɓata abin da ke cikin ƙasa. Kun gane ko? Ya halaka wato mutane, ya ɓata tunanin mutane, ya ɓata abin da ke cikin ƙasa. Wannan duka yana daga cikin sifa wato ta munafiki. Kuma Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku ɓata ƙasa bayan gyara ta da Allah subhanahu wata'ala ya.
Na'am.
To liyufsida fiha, dan yayi ɓatanci a cikin ta, ya ɓata wanda yake so ya ɓata, wa yuhlikal harth, sannan ya ɓata amfanin gona. Mun gane ko? Wan nasl, da kuma dabbobi. Kenan ya halakar da amfanin gona, ya halakar da dabbobin mutane.
Na'am.
Saboda maɓarnaci ne shi. Allah ya ce wallahu, lalle Allah la yuhibbul fasad, baya son barna. Allah subhanahu wata'ala baya son barna. Shi yasa sifan munafikai ce barna a ban ƙasa. Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, idan aka ce da su kada ku yi barna a ban ƙasa, sai su ce me?
Qalu innama.
Qalu inna ma nahnu muslihun, a'a mu masu gyara ne a cikin ƙasa. Kun gane ko? Kaga dama an ce muku masu musu ne. An faɗi cewa kada su yi kaza saboda halayyarsu ce, sai su ce a'a su ba halayyarsu ba ce. Wannan menene? Musu ne, wa huwa aladul khisam. Mun gane ko? To Allah subhanahu wata'ala ya nuna mabarnata ne. Kenan wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son wato abin da yake barna. Allah ya ce wa idza qila lahu taqillaha, idan aka ce da shi wannan munafiki ka ji tsoron Allah. Mun gane ko? Wanda aka ce ji tsoron Allah, ai wa'azi aka yi masa ko? To me zai faru? Akazathu al'izzata. Mun gane ko? Akazathu al'izzatu, sai jiji da kai da takama da girman kai ya kama shi. Dan me? Saboda bil ithmi, saboda saban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda an ce wato ya yi ji tsoron Allah ya bar abin nan da yake yi. Yin takama a ban ƙasa da halaka amfanin gona da kashe dabbobi ba abu ba ne mai kyau, barna ne a ban ƙasa, ka bari. A akazatu izzatu. Mun gane ko? An mai nasiya saboda an ce ittaqillah, ji tsoron Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce akazatu izzatu bil ithm, sai girman kai ya kama shi, wato izza da jiji da kai. Kenan duk wanda za a ce ji tsoron Allah ya ji girman kai a tattare da shi, yana ƙoƙarin ɗabi'antuwa da wato sifa ta munafikai. Sai ka ji tsoron Allah. Ai da aka ce ka ji tsoron Allah, ka duba girman Allah, ai ba ta aka ka ji tsoron wani bawan Allah ba. In dai mutum ya ce ka ji tsoron Allah, kakkai girman kai, shikenan ka ce Allah ya ba mu ikon jin tsoron Allah. Kakka ce ni za ka ce in ji tsoron Allah. A'a, ka ji tsoron Allah, ka yi ƙoƙari ka ce, ka yi addu'a, ka ce to Allah ya ba mu ikon jin tsoron Allah. To wannan ne irin wannan ɗabi'a wato ta cewa an mai wa'azi, an mai nasiha da ya ji tsoron Allah, wato girman kai da jiji da kai sai ya kama shi saboda tsaban Allah. To Allah ya ce fa hasbuhu jahannam, ya ishe sa wutar jahannama. Tunda wa'azi ba zai ishe shi ba, me zai ishe shi? Wutar jahannama. Daman duk wanda aka yi wa'azi bai saurara ba, to menene ƙarshe? Azaba Allah ita ya saurara mata, ko ba haka ba? To Allah subhanahu wataala ya ce fa hasbuhu jahannam, wato abin da zai isar masa shine wutar jahannama, saboda ya ƙi jin wa'azi, wa'azi bai isar masa ba, sai me zai isar masa?
Wato wutar jahannama. Allah ya mana tsari. Allah ya ce wala bi'sal mihad, tirda wato mashimfiɗa in ta zamto shimfiɗa ce ta wutar jahannama, domin shimfiɗar da za a yi mai ita ce wutar jahannama. To Allah ya mana tsari da ita. Shi yasa Allah ya ce wala bi'sal mihad, tirda wato shimfiɗa in ta kasance wato wutar jahannama. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi, na daga cikin mutane, man yashri nafsahu, wanda zai sai da kansa, ya ba da kansa matsayin fansa ba don komai ba, ibtigha a mardatillah. Mun ga akasin wancan kenan, sai dan neman yarda Allah, zai ba da kansa dan neman yarda Allah. Wancan ya ba da kansa don me? Neman duniya da neman abin da ba zai amfane shi ba, da ƙaryace-ƙaryace da saɓan Allah. To amma a cikin mutane na ƙwarai ana samun man yashri nafsahu, mun gane ko, wanda zai ba da kansa ya sai da kansa dan me? Ibtigha mardatillah, dan neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai jinƙai ne, mai tausayi ne dangane da bayi. Mun gane ko? Allah yana tausayin bayi, shi yasa yake son wato bayinsa fiye da yadda suke son kansu. Mun gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkanin wato ɗan adam zai shiga aljanna illa man aba. Ila wa man ya aba ya Rasulullah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. Wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba mun to shi yaki. Kenan man ata Allah, man ata rasula faqad ata Allah, ko haka nan wa man asa Allah, man asa rasula faqad asa Allah. Yana akasi, mun gane ko? Kenan duk wanda ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama biyayya ya yi wa Allah biyayya. Haka nan wanda ya saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan duk in kana so ka gane wato waye yake son ya shiga aljanna, to shine wanda yake bin tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma alamar soyayya Allah ita ce alamar yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce da bayi in har kun kasance kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana duk wanda yake so ya nuna soyayyarsa ga Allah to ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, shine alamar soyayyarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayi, shi yasa ma yake nuna musu hanyoyi waɗanda za su aikata wannan ayyuka wanda za su kai su zuwa ga hanya mai kyau wacce za ta kai su zuwa ga aljanna. Kuma yake nuna musu hanya mara kyau ba don komai ba, don sai me? Su nisanci wannan hanyar, saboda in sun bi ta za ta kai su zuwa ga wuta. Allah ya mana tsari. Mun gane ko? Wallahu yad'u ila aljanna, ko ba haka ba? Wal maghfira, Allah yana kira bayansa zuwa ga me? Hanya da za ta kai su zuwa ga aljanna, ga gafara Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Amma shaidan shi ko da yaushe yana kiran mutane zuwa ga hanyar da za ta kai su zuwa wuta. To kun gani Allah subhanahu wataala yana nuna cewa duk wanda ya siyar ya ba da kansa ba don komai ba sai don wato neman yarda Allah, to zai samu wato tausayi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa kowanne daga cikin bayan Allah wato ba aikinsa ne zai shigar da shi aljanna ba, tsantsan aikinsa.
Na'am.
Menene zai shigar da shi aljanna? Shine rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko? Sai sahabbai suka ce ko da kai ya Rasulallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato suka ce ko da kai ya ma'aikin Allah, aikinka ba zai sa ka shiga aljanna ba sai da rahamar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da ni, sai dai rahama Allah ni ta lulluɓe ni.
Allahu akbar.
Kenan kowa yake wato ka yi aiki, shi aiki sababi ne na samun wato Allah ya yarda da kai din, ya maka rahama din. Mun gane ko?
Na'am.
Wato aikinka, in ka duba aikin naka da aikin da kake wanda Allah yake so da wanda kake Allah baya so, in aka yi abin nan sai ka ga wancan wanda Allah baya son ya cinye aikin da kuma kake wanda Allah yake so. Kenan ka yi ƙoƙari ka zamto bawa wanda yake bainal khawfi war raja, tsakanin kwaɗayin rahamar Allah da kuma tsoron azabar Allah, sai ya baka dama ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausayi ne dangane da bayi. Allah ya tausaya mana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
آمين. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce idan Allah ya yi irin wannan kira to ka buɗe kunnenka da kyau. Ɗayan biyu ne, ko dai a yi umarni da aikata, ka yi ƙoƙari ka yi gaggawa wajen aikata, ko kuma a yi hani da aikatawa, ka yi ƙoƙari wajen nisantar abin da za a hana.
نعم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga musulunci ga baki ɗaya, kada ku yi ɗauki wani ɓangare ku bar wani ɓangare. Kada ka ce bari wannan kake so wannan baka so a cikin musulunci. Wannan aƙida ce ta Yahudawa. Mun gane ko?
نعم.
Yu'minu bi ba'd wa yakfuru bi ba'd. Mun gane ko? Allah ya zarge su ya ce atu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun.
نعم.
Su ne suke ɗaukan abin da yake son ransu su bar abin da ransu baya so. Mun gane ko? To a musulunci abin da ake so wato ka yi aikata musulunci 100%. Duk abin da Allah ya ce a yi, ka yi ƙoƙari ka aikata. Abin da Allah ya ce ka bari, ka bari. Kakka ce zuciyata ba ta so. Wannan shine alama na wato rashin imani, zaɓen abin da kake so ka bar abin da baka so. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce udkhulu fis silmi kafa, ku shiga musulunci ga baki ɗaya. Wasu malamai suka ce wato ku aikata hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku ga baki ɗaya, ku hannu daga cikin abubuwan da Allah ya hane ku, ku hannu ga baki ɗaya, ko kuma ku aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku da shi daidai gwargwado. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu bihi mastata'tum, au kama qala alaihi salatu wassalam, ko fa'atuhu mastata'a. Abinda na umarce ku da shi ku aikata shi daidai gwargwadon iko. Shine fassarar ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A wata aya Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum.
نعم.
Kenan aka yi maka umarni ka yi ƙoƙari ka aikata shi gwargwadon iyawarka, shine haqqa tuqatihi, yadda zaka iya. Mun gane ko? Ka yi. Amma a wajen hani sai manzo Allah ya ce wa ma nahakum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hana ku ku nisance shi, kan ma ku kusanto shi, ballantana ku aika shi.
فاجتنب.
Kaga a nan ba a ce mastata'atun ba, saboda hani zaka iya hanuwa, amma ba lalle aiki ko mai aka ce kai ba zaka iya yi.
نعم. نعم.
Mun gane? Malamai suka ce in hani kayi niyyar hanuwa zaka bari ne, amma aikatawa da yake yana da wahala ba kowanne mutum zai iya ba, sai aka ce ka aikata shi gwargwadon abin da zaka iya.
Za ka iya.
Allah ya ba mu ikon aikatawa.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ce to ku aikata, ku shiga musulunci ga baki ɗaya, ku aikata shara'i'ul islam ga baki ɗayansa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi na shaitan, domin hanyoyi na shaitan shine zai nuna maka wannan hanyar tana da wahala, barin saɓan nan fa akwai wahala, akwai tsanani, ku bari mu ɗan taɓa zuwa wani lokaci sai a tuba. Shaitan ne yake raya maka haka. To wa ya gaya maka zaka kai lokacin da kake sa ran zaka tuba ɗin?
Gaskiya.
Wataƙil kana cikin aikata wannan abin sai Allah ya ɗauki rayuwarka, ko ba haka ba? Mala'ikan mutuwa baya jinkiri, shi ajali yadda aka sa shi in ya zo ba daga ƙafa. Kun gane ko? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Idan lokaci yayi kuma ba a tserewa mutuwa, a ce ka ji labarin ta za ta shigo ya mai sai ka gudu doso. A'a, Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake, inda ka tafi ma sai ka je ka iske ta a can. Mun gane ko?
Innal mauta allazi tafirruna minhu.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wannan mutuwar da kuke guje mata, to ita mai haɗuwa da ku ne.
Na'am.
Kenan inda kuka tafi sai ku haɗu da ita. Al'amarin Allah subhanahu wata'ala da kun fayakun yake aiki. Mun gane ko?
Na'am.
Akwai mala'iku. Shi yasa kai imani, ka yi ƙoƙari ko da yaushe ka zamto cikin shiri, cikin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Kada ka bi hanyoyin shaiɗan, domin shaiɗan mugu ne. Mun gane ko? Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Hanyoyi gare shi da yawa. Domin me yasa Allah ce khutuwati shaitan? Mataki mataki gare shi, taku taku gare shi. In ya ga ba zai iya hana, ba zai iya cin nasara akan ka ka aikata sabo ba, haramu, to yanzu sai ya shagaltar da kai da halal. In gane? Ya hana ka ka dinga aikata abin da Allah yake so. Domin halal, an aka ce halal, ba wai abu ba ne wanda dole za a baka lada an kayi shi. Sai ya hana ka aikata abin da za in ka aikata lada za ka samu. Sai ya shagaltar da kai da wasu abubuwan da ba za ka samu lada a cikinsu ba, maimakon ka je ka dinga tara lada. To yanzu ya ci nasara a wannan ɓangaren, ya hana ka tara lada, tunda dai bai same ka akan aikata sabo ba. Wani zubin kuma sai ya ƙoƙari ya hana ka aikata abin da yake wato Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Mun gane ko? Amma ba ka saban, ka ganin ma dai ba tsira ba. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku aikata, wato kada ku bi hanyoyi na shaidan, domin daga wannan hanyar sai ya bi wannan hanya, wannan hanyar sai abu. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, ya yi gwagwarmaya, matuƙar gwagwarmaya, yana cikin mutanen da suka samu jaraba a cikin rayuwarsu.
Amin.
Kun san malamai da yawa, al'ulama'ur rabbaniyun, kun gane ko, malamai na Allah suna haɗuwa da jarabawa.
Na'am.
Da wahala ka samu malamin da ya yi karanta, ya rubuta, ya wa'azantar, ya daɗe a cikin da'awa, ban samu a tarihinsa ba bai haɗu da matsala ta masu mulki, kun gane ko, ko kuma magwabta ba. Wannan sunna ce hatta annabawa ma. Ku karanta Alƙur'ani ku gani yadda annabawan Allah, ku duba dai wanda badaɗan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sayyid Annabi Ibrahim alaihi salam, dukka ku duba dai tarihin annaba gabaki ɗaya tun daga farkon manzo a ban ƙasa, Annabi Nuhu alaihi salam.
Gaskiya.
Ku duba Annabi Nuhu alaihi salam, shekara 1000 ba 50 yayi, shekara 1000 ba 50, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba kaɗan suka yi imani da shi.
Illa
Ku duba kuma kiraye ta yi, ƙarshe har ya fusata ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Saboda yayi kira da daddare, yayi da kowane lokaci, inni da autu qaumi laylan wa nahara. Kun gane ko? To amma Annabi Nuhu ga dadewar da ya ga irin kiran da ya, amma kaɗan suka yi imani da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko Annabi Ibrahim, ku duba saboda gwagwarmaya, jarabawa, har cikin wuta aka jefa shi saboda dai a tsaye da tauhidi, a bautar gumaka, ko ba haka ba?
Na'am.
Suka jefa shi wuta. Sannan ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Ɗa'ifa aka yi masa roci aka fasa masa kai sallallahu alaihi wasallama, jini yana zubowa daga kafa, daga ka har zuwa kafafuwansa sallallahu alaihi wasallam, aka ɓalla masa haƙori a Uhudu. Mun gane ko? Duka wannan saboda da'awa ta musulunci. To kaga annabawa sun samu jarabawa, ballantana ku duba Annabi Musa alaihi salam. Jefa shi ruwa aka yi saboda kar Fir'auna ya yanka shi. Allah ya yi wa mahaifiyarsa wato ilhama ko wahayi ta jefa shi, ta sa shi cikin ruwa, Allah zai kare shi. Ƙarshe kuma nufin Allah ya je gidan Fir'auna kuma aka rene shi kuma ya yaƙi da'awar Fir'auna, ko ba haka ba?
Na'am.
To duka wannan gwagwarmaya ce ta annabawa sun sha ta. To waɗanda suke suwaye magada annabawa? Su ne malamai.
Na'am.
To Imamu Ahmad yana cikin wannan malamai da suka sha wahala da masu mulki. Aƙida ingantatta ake so a raba shi da ita, shine dole ya ce Ƙur'ani halitta ne. Mun gane ko? Wai dole sai ya ce Ƙur'ani makhluk, halitta Allah ne. Ƙur'ani ba halitta Allah ba ne, sifa ce ta Allah. Sifa ta Allah kuma ba halitta Allah ba ce.
Na'am.
In gane ko? Sai aka dinga jarraba malamansu a wannan lokacin. Duk wanda bai ce Ƙur'ani makhluk ba ne, halitta ne, to sai a ɗaure shi ko abin nan a kashe shi ma. Aka yi ta kama malamai, wasu suka dinga yin tauriya. Tauriya shine ka yi faɗi magana amma ba ita kake nufi ba. In gane ko? Ka faɗi abin da yake kamar in nuna wannan allon gashi nan, ko wannan dolab ɗin, ko in nuna wannan fitilar in ce haza haza khalqullah. Kun gane ko? Amma sai a nuna Qur'ani, shi yana nufin ɗan yatsarsa, haka malamai suka dinga yi. Sai ya ce haza haza khalqullah, yana nufin ɗan yatsa ba Qur'ani ba, ya nuna Qur'ani, sai a ƙyale shi. Aka ce Imamu Ahmad, kai ma ka yi haka dan ka samu dai ka kuɓuta. Ya ce a na tara mabiya da yawa, in na faɗi wannan har duniya ta naɗe wani ya bi ni kenan har abada ba zai dawo ba. Ya ce ba zan faɗa ba, duk abin da zai same ni same ni. Aka ɗaure shi, ya sha wahala, aka buge shi, duk bai dawo ba. Har sai da aka samu wani adali na sarki ya fito da shi. To ƙarshen rayuwarsa sai shaidan ya zo ya ce su Imamu Ahmad manya, mun yi gwagwarmaya, mun yi gwagwarmaya, duka ba a ci nasara an ɓace ba.
Na'am.
To yanzu dai gashi dai har kafi ƙarfi na. Yanzu so yake Imamu Ahmad ya ji izza, ya ji eh to mu za a yi wasa ai, ya ji cewa ya fi ƙarfin shaidan, ya samu wannan girman kan, shikenan ya ci nasara. Ya bar Imamu Ahmad ya mutu, ya bar duniya koma zuwa ga Allah da girman kai cewa shi ya yi takama ya fi ƙarfin shaidan. Sai ya ce mai lala, har yanzu ban fi ƙarfinka ba, Allah nake neman nasara ya bani iko a kanka in ci nasara dai, amma ni ban fi ƙarfinka ba, har yanzu dai ina neman taimakon Allah. So yake raba shi da Allah a wannan daidai wannan lokacin, ya ji ya isar da kansa, ya ji ba Allah ne ya isar masa ba. To kaga wannan shine wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kaga taku taku na shaytan, in ka samu nasara a kansa a can, Allah ya baka nasara, to yanzu sai ya bullo maka ta nan. Kun gane ko? To Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga wato takun shaidan, hanyoyin shaidan. Sai Allah ya ce innahu lakum, lalle shi shaidan ɗin nan, kaga innahu, kaga jimla ce wacce take aka fara da wato ta'akidi da ita. Innahu lakum, lalle shi shaidan gare ku aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, mabayyani. Shaidan bai ɓoye adawarsa ba ga bayan Allah, balantana aka ce ai a ɓoye ne, ya riga ya yi ilanin cewa sai ya yaƙi wato bayan Allah, ko ba haka ba? Shaye ka ko ina sai ya summa la'atiyannahum min baina aydihim wa min kalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharuhum shakirin. Yayi cewa Allah ya ɗau alƙawarin cewa sai ya zo bayan Allah muminai ta ko ina. To wanda zai tsare, wanda zai samu kariya da sauƙi da kariya Allah ga shaidan shine wanda yake mai ikhlasi, mai yin abu dan Allah. In dai kana yin abu dan Allah, to shaidan ka fi ƙarfin shaidan. Allah zai baka nasara ka fi ƙarfin shaidan. Yin ƙoƙarin duk abin da za ka yi, ka yi sabo da Allah. Amma in ba haka ba, shaidan maƙiyi ne mabayyani, kuma duk wanda aka ce maƙiyi mabayyani ko kenan ko ta ina zai iya shigo maka. Allah ya mana tsari. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in zalaltum, kenan an muku gargaɗi kada ku bi hanyoyi na shaidan, domin shaidan maƙiyi ne wanda yake mabayyani. To sai Allah ya ce fa in zalaltum, kenan idan kuka karkata, mun gane ko, kuka bi hanya ta shaidan din ba ku ji wa'azi ba, Allah ya mana tsari.
Amin.
Mun gane ko, kuka zama jama'a tashi, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan wato hujjoji bayyanannu sun zo muku, Allah ya gaya muku sharrinsa da irin ƙiyayyar da take tsakaninku da shi shaidan, amma duk kuka ce mun ji mun gani sai mun bi shi. Allah ya mana tsari.
Amin.
Bayi suka ce sai sun bi shaidan bayan hujjoji bayyanannu sun bayyana gare su. To sai Allah ya ce fa'lamu, ku sani, annallaha, lalle Allah azizun Hakim, Mabuwayi ne kuma gwani ne mai hikima. Kun gane ko? Kenan la yu'jizuhu an shay'in an intiqamihi minkum. Ba abin da zai gagari Allah dangane da me ya ɗau fansa a kanku, dangane ya yi muku uquba, ya kama ku da laifukan da kuka aikata. Kenan kada ku karkace, kada ku bi hanyar shaiɗan, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin Allah ya bayyana muku wane ne shaiɗan. Ku bi hanyar Allah, ku ƙyale hanyar shaiɗan, domin idan kuka bi haka, kuka ƙi bin wato hanya Allah, kuka bi hanyar shaiɗan bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku, to ku sani fa Allah subhanahu wata'ala mai wato azizun ne, kun gane ko, mabuwayi ne, mai ƙarfi ne, kuma Hakim, wanda yake gwani, ya san duk inda abu ya kamata a sanya shi ya sani. Ba zai yi ka aiki irin na 'yan aljanna ba Allah ya sa ka a wuta, ba haka Allah ya tsara ba, Allah gwani ne. Sannan ba za ka yi aiki irin na 'yan wuta ba Allah ya ɗauke ka ya sa ka aljanna. Yana duk wanda ya bi hanyar shaiɗan ya san hanyar 'yan wuta ya bi, wanda kuma ya bi hanyar Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san hanya ce ta shiga aljanna. To Allah subhanahu wata'ala, wato kaga sifofin nan guda biyu ina yawan yin bayani. Idan Allah ya ce wato al-aziz, kun gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kawo kalma al'azizu, mabuwayi, kun gane ko? Buwaya shine wato mutum, wato buwaya shine daga cikin sifa ta Allah al'aziz ko azizun biduni alif wal lam, mabuwayi mai ƙarfi, to tana nuna ƙarfin da babu irinsa, kun gane ko? Ƙarfin da ba a samun irinsa, Allah shi kaɗai yake da shi. Babu yadda mutum zai aikata wani abu wanda zai gagari, domin tun daga karɓar rayuwarka da Allah zai yi, ka san cewa Allah ya fi ƙarfin kowa, domin kana da masoya, kai kanka kana son kanka, ka hana, baka hana a ɗauki rayuwarka ba. To yadda baka hana a ɗauki ranka ba, kuma ba za ka hana Allah ya kama ka da abin da ka aikata ba, ya yi maka hukunci wanda ya dace da kai. Sannan kuma aka ce alhakim, mai hikima, gashi da ƙarfi gashi da hikima. So da yawa idan sifofin nan guda biyu ba su haɗuwa ga ɗan adam, muka ce da yawa wanda Allah yake ba wa ƙarfi na tuwo, to Allah bai fiye ba shi hankali ba. In gane ko? Za ka samu mutum ya iya ɗan dako ne ko buhun hatsi yana iya ɗauka, kun gane ko? Ko na rogo, amma kuma tunani a gano wani abu wanda zai ci gaban al'umma, Allah bai fiye ba shi ƙwaƙwalwa ba, ko ba haka ba? Wani kuma ga shegen wayo da ƙwaƙwalwa amma bai da ƙarfi, ko ba haka ba ne ba? Da yawa za ka gani Allah sai dai ya ba mutum guda, ka zamto mai ƙarfi amma ba wayo, ko kuma ka zamto akwai wayo amma babu ƙarfi. To haka Allah subhanahu wa ta'ala, amma shi Allah bayan ƙarfi, saboda a nuna maka sifa ta Allah daban take da ta bayansa, bayan ƙarfi kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, ya san duk inda wato ya cancanta a sanya abu. A duk inda kaga Allah ya sanya abu, to abin nan ya dace da wannan gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi.
Na'am.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ce:
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal yanzuruna, yana magana akan bayi waɗanda suke kangararru, suka ƙi dawowa su bi wato tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah yake cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, shin suna tsammani ne su bayi ko su mutane? Kun gane, shin tsammaninsu cewa Allah subhanahu wa ta'ala wato ko suna tsammani suna jiran ranar alkiyama ne ta zo? Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Sun ƙi yin imani ne saboda suna sauraron zuwan Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama, kamar yadda Yahudawa suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara.
Kenan ba za mu imani da kai ba, suka faɗa wa Annabi Musa, sai ka nuna mana Allah mun gan shi ido da ido. Mun gane ko? To su ma waɗannan mutane da ake magana da su, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, shin suna saurare ne ko suna jira ne? Mun gane ko? Har rana alkiyama ta zo, an ya'tiyahumullah, Allah ya zo da kansa sannan su yi imani. A nan duniya ana cewa su yi imani da Allah, akwai rana alkiyama, akwai aljanna, akwai wuta, duka ba su yadda ba. Suna jira ne har sai an je alkiyama, an yi atiyahumullah, har Allah ya zo musu. Yaya Allah zai zo? Fi zulalin min al-ghamam. Kun gane ko? A cikin wasu inuwoyi na girgije, wal mala'ikatu, da kuma mala'iku. Kun gane ko? Haka Allah ya ba da labari zai zo a ranar alkiyama. Kun gane ko? Cikin wasu inuwoyi na girgije, girgije gizagizai, kun san jam'i ne na gizagizai, yawwa. Kun gane ko? Wal mala'ikatu, da mala'iku su ma za su zo. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qudiyal amr. To a wannan lokacin kuma al'amari ya riga ya afku. Mai afkuwa ta afku. Idza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, ko ba haka ba? Idan mai afkuwa ta afku to babu mai karyata ta. Mai imani daman ya yarda da ita, wanda bai imani ba kuma an je mai zai karyata? Idan kafiri aka je alkiyama zai karyata ce ai babu alkiyaman nan, ba gaskiya bace ba. Wa qudiyal amr, al'amari ya riga ya afku. Yanzu imanin da zai da rashin imanin da zai duk ba su da amfani, tunda wato qudiyal amr. Mun gane ko? Wato al'amari ai tamma amru halakihim, kamar yadda mai Jalalain ya ce, ai ya tabbata, ya cika, al'amarin halakarsu ya cika. Domin in an je lahira ba a tuba, a nan ake tuba a aiki na ƙwarai kafin a mutu. Mun gane ko? Da suka ce suna jiran, kenan nan istifham da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a nan, kun gane ko? Istifhami ne inkari. Shin su mutane suna jira ne, suna sauraron, kun gane ko, zuwan alkiyama ko zuwan Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama, sai sun gan shi za su yi imani da shi ne? Duk wannan wa'azi da ake musu a cikin littafin Allah bai ishe su ba har sai sun ga Allah ya zo ranar alkiyama, wal mala'ikatu, da mala'iku, sai sun ga wannan abin ido da ido sannan su yi imani. Bayan Allah ya ce wa qudiyal amr, bayan al'amari ya riga ya cika, halaka ta tabbata, duk wanda ya je kiyama bai je da aiki na ƙwarai ba, ai shikenan ba a dawowa duniya, ko ba haka ba? Sai Allah ce wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne ake dawo da al'amuran bayi. Kenan duk wanda ya aikata mai kyau a nan duniya sai a dawo mai da mai kyansa a lahira ya gani. Mun gane ko? Gashi nan, ga sallar ka nan, ga azumin ka nan, ga sadakar ka nan, ga aikinka na nafilfilu nan, gashi nan an dawo maka da shi wanda kai a duniya, sai a ce ga sunan a nuna maka su. Mun gane ko? Haka nan wanda ya aikata sharri, wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah wato ake dawo da al'amura. Kenan za a dawo maka sai a ce to gashi nan, Allah ya nuna maka ga aikin sabo nan da mutum yi, ga zuwa gidan caca, gidan giya, gidan karuwai, duka abin da mutum ya aikata mara kyau gashi nan, ga gulma nan, ga zalunci nan, ga sata nan, ga cin amana nan, duka a nuna maka. Allah wato ya nuna, sannan kuma a yi maka hisabi dangane da wannan. Aljaza'u min jinsil amal, domin Allah ya ce man ya'mal mithqala wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Duk abin da ka aikata gwargwadon ƙwayar zarra na aikin alkhairi za ka gani, kuma duk abin da ka aikata na gwargwadon ƙwayar zarra na sharri za ka gani a ranar alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala mai adalci. To an aka je lahira kowa kuma za a nuna masa wannan ayyukan nasa. Shi yasa Allah ya ce wa ilallahi, zuwa ga Allah ne turja'ul umur, ake dawo da al'amura a gabansa ne, kuma kowa Allah zai masa hisabi saboda adalci na Allah, ya nuna masa ga abubuwan da ka aikata a nan gidan duniya, sannan kuma a yi maka hukunci wanda Allah ya ga dama, kuma in dai aikinsa bai kai shirka ba sai a gafarta masa liman ya sha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ko ba haka ba?
Na'am.
Allah baya gafarta duk wani laifi da yake shirka ne gare shi, amma in ya so yana gafarta wanda ya ga dama da wanda ya aikata abin da bai kai shirka ba. Allah ya mana tsari.
Amin.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Salbani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ilawa, wannan ana cewa ana nufi da manzo sallallahu Alaihi wasallam.
Na'am.
Kun gane ko? Ana manzo Allah sallallahu Alaihi wasallama ya tambayi banu Isra'ila. Su waye banu Isra'il? Su ne jikokin annabi Yaqub ko zuriyat Yaqub alaihi salam. Kun gane ko?
Na'am.
To Allah ya ce ka tambaye su, kam atainahum min ayatin, ko ba haka ba? Wato ka tambaye su nawa nawa muka ba su na ayoyi, kun gane ko? Ayatin bayyinat, ayoyi waɗanda suke bayyanannu. Wato a nan istifham ne wanda yake na inkari da tuhuma gare su cewa nawa ayoyin Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu don me? Wato don su dawo su gyara. Kun gane ko?
Na'am.
Kenan tambaya ce ta kwatsewa. Kun gane? Tambaya ce don a kwatse mutum a nuna masa cewa abin da yake aikatawa ba daidai ba ne, ba wai tambaya ba ce ta neman sani. Allah ya sani ya ba su. Kenan a tambaye su don a ƙure su, ba su da hujja. Kun gane ko? Kam atainahum, nawa nawa muka ba su. Kun gane ko? Min ayatin bayyinat, na daga ayoyi bayyanannu wanda suke a fili. Kun gane ko? Ko hujjoji waɗanda suke a fili. Mala ya ce kalfalƙil bahar, kamar yadda aka wato Annabi Musa alaihi salam ya daki teku da sanda ta rabe biyu ta ba su hanya suka wuce. Wannan duka ba ayoyi ba ne bayyanannu, ayoyi ne kuma ni'ima ce ake tunatar da su wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Wa inzalil manni was salwa, da kuma saukan musu da darba, wani abu mai kama da zuma daga sama suke samu, da 'ya'yan shila gasassu, 'ya'yan tsuntsaye. Mun gane duka waɗannan da haka ake suka yi saboda jin daɗi ya suka ce su ba za su iya haƙuri ba. Lan nasbira, ko ba haka ba, haka suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yake ba mu labarin Yahudawa, an ba su, ana sauko musu daga sama darba da naman tsuntsaye, su ci gasassun namu, su sha darba, su sha, su ji daɗi abincinsu daga sama na nama. Sai suka ce ba su yi haƙuri ba, su wannan a dinga kawai Allah ya kawo musu tafarnuwa da alayyahu da albasa, ka jifa saboda tsabar wato cin kai.
Da dankali.
Mun gane ko? Da dankali da sauran abubuwa dai khudurwat mabunkusa ƙasa, a daina sauko musu daga sassun tsuntsaye daga sama da darba.
Na'am.
To kaga waɗannan shine Allah yake tunatar da su wannan ni'ima da Allah ya musu na ayoyi ne wanda suke bayyanannu kai tsaye. In lokacin cin abinci ya sai dai ka ga abincinsu ya sauko daga sama sun ci, amma suka kasa wato godewa Allah, sai suka yi Fabaddaluha kufran, sai suka canza wannan ni'ima ta Allah da kafirci, suka butulce, suka ce su ba sa ƙaunar wannan abubuwa, a kawo musu wa'ancan su tafarnuwa da albasa. Allah ya mana tsari.
Amin.
Tafarnuwa da albasa masu sa warin baki, su bar a bar kawo musu nama gasassu. Kun gane ko? To shine Allah yake cewa nawa nawa aka ba su na ayoyi bayyanannu irin wa'annan, amma duka haka bai sa me sun yi imani ba. Kun gane ko? Wannan ma sai ƙara musu kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce to wa man yubaddil ni'matallah, wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canza ni'mar Allah, kun gane ko? Min ba'di ma ja'athu, bayan wato hujjoji na ayoyin Allah sun zo masa, kun gane ko? To fa inna Allah, lalle Allah shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Sannan in Allah ya maka ni'ima baka gode ba, me zai faru? Azaba ce za ta zo. Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid.
La azidannakum. Inna azabi lashadid.
To nan ma sai ya ce fa inna Allah shadidul iqab, domin wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canza ni'ima Allah daga maimakon ya gode sai ya kafirce ma Allah, to fa inna Allah, lalle Allah shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce zuyina lil ladzina kafaru hayatud dunya, an ƙawata wa kafirai wato son rayuwar duniya. Kun gane ko? Kafirai suna son rayuwar duniya, bal ma suna son zaman duniya. Yuwaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Allah ya ce ɗaya daga cikin Yahudawa ko daga cikin ɗabi'unsu wato zai so ya zauna a cikin gidan duniyan nan ko da zai shekara 1000 kai ya mutu, shi dai mutuwa ce baya so. Sai Allah ya ce to ka je ka shekara 1000 a duniya, hakan ba zai sa ka nisanta daga azabar wuta ba. Mun gane ko? Nisantuwa daga azabar wuta shine aiki mai kyau, amma daɗewa a duniya wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar, hakan baya sa ka nisanta daga wato shiga wutar jahannama. Allah ya mana tsari.
Amin.
Wa ma hum bi kharijina minan nar, in kuma sun shiga din ba za su fito daga cikin ta ba. Allah ya mana tsari.
Amin.
To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce zuyina lil ladina kafaru, an ƙawata wa waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wata'ala hayatud duniya, son rayuwar duniya. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalin manzo sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa, ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad, kada ya ruɗe ka jujjuyawar kafirai da fantamawarsu da jin daɗinsu da kai kawo da suke yi a cikin ƙasa. Mata'un qalilun, wannan ɗan jin daɗi ne wanda yake kaɗan. Mun gane ko? Ba wani abu ba ne ka ji an ce sun tafi duniyar wata, sun je can duk inda suke so su je, su je su dawo, ko ba haka ba?
Na'am.
To kada ya ruɗe ka kai a matsayinka na mumini musulmi. Wannan mata'un qalilun, wani jin daɗi ne kaɗan. Thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu ita ce wutar jahannama. Wala bi'sal mihad, tirda wato wala bi'sal mihad, tirda mashimfiɗa in ta kasance wato jahannama ce. Allah ya mana tsari.
Amin.
To shi yasa Allah ya ce za an ƙawata musu san rayuwar duniya, sannan saboda wannan ne sai suka zamto wa yaskharuna minal ladhina amanu, suke yin izgili ga waɗanda suka yi imani. Da yawa waɗanda suke kafirai sun ruɗu da daɗin duniya da suka samu, sai kaga suna cewa musulunci ko imani shine yake kawo ci baya, saboda ka yi imani shine kuma da yawa daga cikin mutanenmu sai suka tasirantu da wannan. Sai aka gani kana karatun boko, kana karatun sanin duniya, sai kake ganin in baka yi shiga wato ta kafirai ta saba ma al'adar, kamar ba za ka iya wannan ilimin ba. Ilimi daban, shegantaka daban.
Suka zo ma ɗayan ku in taraka khairan, wato in ya bar tarin dukiya.
Kun gane ko? Za ka iya ka shiga ka je lakwal da hula kuma ka samu ilimi mai kyau, ka zama mai, ko ba haka ba?
Malamai suka ce khairan wurare da yawa idan alkhairi ya zo wato yana nufin tarin dukiya.
Ka yi shiga mai kyau. Wannan shiga ta turanci da fitsara da rashin mata sun sa riga ba hijabi ba shi ne ilimin ba.
Wa innahu li hubbil khair la shadid, ko ba haka ba? Ana nufin dukiya.
Wannan fitsara ce, ilimi daban, fitsara daban.
Nan ma kuma da Allah ya ce khair yana nufin dukiya. Kun gane ko?
Kun gane ko? To shine su kafirai wa yaskaruna minal ladina amanu, suna yin izgili ga waɗanda suka yi imani, sai suke ganin imanin su ne yasa suka ci baya, su kuma kafircin su da shegantakar su shi ke sa su ci gaba.
Wato ana nufin dukiya mai tarin yawa. Akwai malaman da suka yi ƙoƙarin su ce in ya kai kaza dukiya, in ta kai dinare kaza, in ta kai dinare dubu kaza. Amma malamai suka ce a bar babi a ƙofa a buɗe, domin ganin yawan dukiya ya danganta daga guri zuwa guri.
Haka kafirai suke gani. Kun gane ko? Shine wa yaskaruna minal ladina amanu. Amma sai Allah ya ce Gane ko?
Suna yin wato da waɗanda
Wani dukiyar da ake gani a wannan garin ba mai yawa ce, a wani garin ba mai yawa ba ce.
Innal ladina Min
Gane ko? Kawai za a duba urfi.
Kanu
Idan mutum ya bar dukiya, kamar nawa ce take zamantowa dukiya mai To idan mutum alamun mutuwa su masa, yana ganin asibiti ko yana gida a kwance, sai ya ga zai mutu, sai ya tsaya yi wasiya.
Innal ladina amanu innal ladina kanu yadhakun ko Innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakuna wa kanu a farko.
Gane ko? A cikin dukiyar da ta Wasiyar nan tana da ƙa'idodinta.
Waɗanda suka kafirce ma
Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbatar a cikin hadisi, ba a wato yin wasiya ta wuce wato ɗaya bisa uku na dukiya.
masu laifi waɗanda suka kafirce ma Kanu min alladhina
Ita kanta manzo Allah ya ce as-sulusu as-sulusu kathir.
Imani
Gane ko? Wato ɗaya bisa uku tana da yawa.
Musu dariya.
Da ka bar magadanka talakawa ba ka bar su cikin wadata. Gane ko?
To shine
Da ka bar su talakawa su je suna roƙon mutane, suna tarfa hannu, sai manzo Allah ya ce ba ka bar su.
Wa yaskharu Suna yi wa
Idan shi yasa wasu ma suna ganin ma in san samu kar ta kai ɗaya bisa uku.
Kaga
Gane ko? To amma dai in ma an yi ta da yawa, ta wuce a kasa gida uku, a ɗauki ɗaya a ba da ta wasiya.
Sai Allah ya ce
Gaba ta farko ke.
A ranar alkiyama wallazi suka ji tsoron Allah
Sannan wasiyar nan dole da Allah ya ce Wato alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf.
suna saman kafirai. Su ne a sama.
Kafin mu zo kan lil walidaini, wasiya ana yin ta ne akan abin da yake na gaskiya.
Fawqa alladhina kafaru.
Idan ba a wasiya da abin da yake barna ne, mutum ba zai yi wasiya da cewa in na mutu akwai wani gidan giya da ya kamata a gina, ban samu na gina bai shi ya yansa su.
Fawqahum suna To shi kuma nan To a yau a nan gidan duniya su kuma masu imani za su yi kafirai dariya.
Domin ba ma'aruf ba ne. Ko ba za a iya cika. Ko ya ce akwai wasu akwai wata caca da ya cika zibi ba a je a zuba masa, ba za a zuba ba, a yi ba a cika wannan wasiya.
Suna kan na alfarma na Gane ko?
Gane ko?
Kaga a nan
Ko kuma akwai wasu dai ayyuka na barna, ba za a cika wannan wasiya.
Dariyar da kafirai
Ko kuma ya bar wasiya wacce take ta saban Allah ne, ɗauke ta, wato ba a cika masa wannan sabo da za a yi masa da dukiyarsa. Sannan da ya ce lilwalidaini wal aqrabin, to a nan malamai suka ce dole a cire iyaye, ba sa cikin waɗanda ake wasiya.
Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu yi wa dariya.
Gane ko? Domin suna cikin magada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma la wasiyata lil warith, la wasiyata lil warith, ba a yin wasiya ga wanda yake cin gado.
Ya fa'alu.
Gane ko? Ba za ka yi wasiya ka ce to gidana na guri kaza na ba wa mahaifina ko mahaifiyata, kuma gashi za su bayan kuma an ba su wani kuma a zo a raba gado, ba a ba su wasiya.
Tsoron Allah suka kiyaye dokar za su kasance saman
Suka ce wannan ayar da ta yi magana akan gado ta shafe wannan gaba ta wannan.
kasance su ne musu Allahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi
Haka nan duk wanda yake cin gado, ko ɗa ko kuma wani makusanci da an sanya masa rabo a cikin Alƙur'ani, ba za a yi masa wasiya.
ba tare da
Amma waɗanda al'aqrabi a nan, kamar yadda wasu malaman tafsir suka ce su ne zawul arham, wanda ba su da gado, ko dangi na uwa, gado ba sa cikin magabata, magada, Kamar wani ƙanin uwa ko wan uwa ko ƙanwar uwa ko yar uwa, duka waɗannan suna cikin zawul arham, ko ba haka ba?
Na lahira. Babu arzikin da yake na lahira. Wannan ba
Za a yi musu wasiya, ko aboki, kun gane ko? Ko wani ɗan uwa manisanci, kun gane ko? Duka waɗannan za a yi musu wasiya a cikin abin da bai wuce ɗaya bisa uku na dukiya.
kima. Mafiya yawan
Amma wanda yake gado ba za a yi masa wasiya ba, ko an yi wasiyar ba za a cika ta. Za mu zo bi ayar da take cewa faman kafa min musu jaraban aw isman fa aslaha fala ithma alayhi. Za mu zo karanta ayar ko da sati mai zuwa. Kuma wannan ayar ma yana da dole mu tsaya akan da ya kamata mu tashi saboda muhimmancin ta, kuma lokaci ya yi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ce faman baddala, duk wanda ya canza wato wasiya bayan mutum ne wanda mamacin da ya wato kafin ya mutu ya mai wasiya akan abin da yake na ƙwarai, ya mai wasiya ta gaskiya, sai ya zo ya canza ta. Ko su ƴaƴan mamaci an musu wasiya a bawa wani kaza, a bawa wani kaza, daga baya suka ga abin ya yi yawa, suka ba da wannan wato dukiyar. Allah ya ce duk wanda ya canza ta, fa inna ma ba da masu da bayan ya ji abin da wato wanda ya wasiya ya faɗa, sai da gangan ya juya ta.
In sun
Allah ya ce fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, laifin zunubin wannan canza wasiya yana da wanda ya canza.
Ɗora shi wutar Wanda ya je lahira ba
Shi wanda ya mutu ba ruwan shi, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Wanda ya canza wannan wasiya ta daidai, To shi ne Allah zai kama da laifi.
Zai je wa Allah zero, ba shi da komai, ya cinye duk abin ko alheri ya a nan gidan duniya za a biya shi.
Innahu a inna Allah, lalle Allah sami'un alim, Allah wanda yake mai ji ne kuma alimun masani, mai ji ne dangane da abin da bayi suka yi tsakaninsu, ko da su biyu ne Allah yana sani, ya san me suka faɗa, ko ba haka ba?
Kun gane ko? Ko taimako ka domin a lahira bai da komai. Ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura.
Kuma alimun masani ne dangane da abin da suka tattauna a kansa.
Aikin duk da suka yi a nan za a yi za a maida ayyukansu kamar ƙura a bashekewa.
Kenan idan daga baya wani ya zo ya yaudari wani a cikinsu, to Allah subhanahu wata'ala zai kama shi da wannan laifi.
In ma ya yi taimako a nan Allah zai biya sai ƙara masa arziki a nan duniya.
Allah ya mana tsari. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, saboda mahimmancin wannan gaba za mu tashi farkon ayar kutiba alaikum kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, saboda ƙarin bayanai dangane da wasiya, ya kamata a zartar da ita, ya ake yin ta, da kuma me ya kamata mutane su lazumta wajen wasiya, sai mu haɗa ta da sauran ayar da take alaƙa da sauran ayoyin.
Kun gane ko? In ma sadaka ya a nan Allah zai biya shi, a lahira bai da komai. Allah ya mana tsari. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abinda muka faɗa ne na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.